أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 6 ko ga watan 2, 2025, daidai da 7 ga watan 8, 1446. Faslun, fasali ne. Wa'alam, haka ne ko? Ka sani anna hurmatan nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da mautihi wa tawqirahu, ya ce alfarmar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da ita bayan mutuwarsa, wa tawqirihi, da jin nauyinsa da girmama shi da ya kamata a yi, wa ta'zimahu, da girmama shi, lazimun, tabbatacce ne, bai gushe ba bayan mutuwarsa. Kama kana hala hayatihi, kamar yadda yake a halin rayuwarsa, yadda yake da rai za ka ji nauyinsa, haka in ya bayan mutuwarsa za ka ji nauyinsa. Wa zalika, wannan zai faru ne inda zikirhi sallallahu alaihi wasallama, a yayin da aka ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa zikiri hadithihi, ko kuma tuna hadisinsa, wa sunnatihi, ko tuna sunnarsa, wa sama ismihi, da kuma jin sunansa. Jin sunansa zai sa ka girmama shi. Wasiratihi, da kuma tarihin halayensa, wa mu'amalati alihi, da kuma mu'amalar iyalinsa, wa itratihi, da kuma ahalinsa, su ne itrati. Zurriyarsa kenan. Aka ce itratin rajul, to zurriyatahu ake nufi, zurriyarsa. Wa ta'zimu ahli baitihi, da girmama iyalinsa, wa sahabatihi, da sahabbansa. Qala Ibrahim at-Tajibi, Ibrahim at-Tajibi ya ce wajibun, dole ne, ala kulli mu'minin, akan duk wani mumini, mata zakarahu, duk lokacin da aka yi ji an ambaci Annabi, mana duk lokacin da ya tuna da Annabi ya ambace shi, au zukira indahu, ko kuma aka ambaci Annabi a gabansa, an yakhda, ya ji ya ƙanƙan da kansa, wa yakhsha'a, kuma ya ji ya yi wata fargaba da darura ta zo masa, mana ya ji nauyi, ya ji tsoro.
Wa ya tawakkara, kuma ya ji nauyin ambata sunan da aka yi. Wa yaskuna min harakatihi, ya nutsu daga wargin da yake yi. In yana wargi ana ambatan annabi sai in nutsu ya kama kansa, saboda an ambaci wanda ifi so, an ambaci wanda kake so, masoyinka. Wa ya'khudha min hay'atihi, haibatihi ko ya kuma riƙi girmama shi, ganin kwarjininsa ɗaya kenan. Wa ijlalihi, da girmama shi, bima kana ya akuzu bihi nafsahu, da abin da zai ji a ransa, law kana bayna yadayhi, da a ce annabi a gabansa yake. Da a ce a gabansa yake, to yadda zaka ji annabi yana gabanka, yadda zaka ji, to haka zaka ji idan an ambace shi. Kaga dai za ka zo aka ce shugaban ƙasa yana kiranka, kaga an kaje ai ƙoƙari kake yi karkai wani motion ɗin da za ka zo kai wa kai tafalili da abin da za a baka, ko ba ka wani ba? Eh, za ka yi ka taka tsantsan nan, karka je kai tafalili ka ɓata ruwa. To haka ya kamata a ce ka ji a lokacin da aka ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ya ta'addaba bima addabana Allahu bihi, ya kuma ladabtu da abin da Allah ya ladabtar da mu da shi. Wa qala al-qadi Abu al-Fadl, Qadi Abu al-Fadl ya ce, wa hazihi kanat siratu salafina, wannan fa shine tarihin magabatanmu. Wanda suka gabata. Wa immatina al-madiyina, da kuma shugabanninmu da suka gabata, radiyallahu anhu, Allah da su. حدثنا القاضي أبو عبد الله محمد بن عبد الرحمن الأشعري وأبو القاسم أحمد بن بقي وأبو القاسم أحمد بن بقي الحاكم وغيره وغير واحد فيما أجازونيه. قالوا أخبرنا أبو العباس أحمد ابن عمر ابن عمر ابن دهلاثي قال حدثنا أبو الحسن علي بن فهر حدثنا أبو بكر محمد بن أحمد حدثنا أبو حميد قال ناظر أبو جعفر